Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Amna da kicin ta fito tana amsa mishi waƙar da take yi da yake yi, tana girgiza kai kuma tana yi da ƙarfi. Tsita Ahmad ya murna ta koma ciki, da alama ba ta da niyyar tafiya. Gidan sama da ta ƙasa ya haɗe kamar an aiko masa da momi ta rasu. Amna kuwa bayan ya fita zuciyarta ce ta yi sanyi ta huce. Kafin ya dawo Allah ya yayyafa wa zuciyarta ruwan sanyi. Shi yasa ta yi haƙuri ta ce ba za ta tafi ba. Yana zaune sai kunci yake yi. Amna ta kamo Sunna TV ta sa kuwa an saka wa'azin Malam Ahmad Tijjani yana magana akan hatsarin shaye-shaye. Ya ce yanzu duniya malam ta lalace da shaye-shaye, maza da mata, yara manya, dattijai. Abin haushi ma yara ƙanana matasa sun gama kashe kansu da shaye-shayen kayan maye. Abin Allah wadai matashi lafiyayye ya jefa kansa a halaka, ya zama mara amfani a rayuwar musulmai. Musulunci ba zai yi alfahari da su ba. Bayan addini ya yi hani da abin da za ka sha gusar maka da hankali. Haka malamin ya ta wa'azi sosai, yana kawo ayoyi da hadisai. Abun gwanin ban tausayi. Ahmad yana ji ko a gefen rigarsa saboda ya ji wa'azin da ya fi wannan zafi ma. Canza channel da ya ce, idan kin ga dama ki gayyato malaman Najeriya kaf su zagaye ni ki gani idan zan ji na gyara. Amna ta ce ikon Allah a ranta, ta ce lalle wannan ba zai canja ba, gwara na nemi mafita. Giyarsa ma ta ga ya ɗauko ya ɓalle yana korawa. Tsoronsa ya sake shigarta, jiki a sanye ta koma ɗakinta, a falon ya dinga zage-zage tana ji. Haka ta kwana 3, lokacin tuni ta je an cire mata filastar da aka manne mata a ido. Sai ganin idon ta yayi tar, da alama ba abin da ya same shi. Kallo ɗaya mata ya ce, makaryaciyar banza. Shiru ta yi saboda ta gaji da kula shi yana dukanta. Da yamma kwayarsa ta motsa, Amna ta ga yanayinsa ba mutunci. Ta ja mutuncinta tana zaune a falo, Siyama ta kwaɗa sallama. Tana shigowa Ahmad ya daka mata tsawa ya ce, koma inda kika fito. Da sauri ta juya ta fita. Ya za ka kore ta? Amna ta tambaye shi. Ya ce ki wallahi idan baki daina yin magana ba zan sa wuƙa ya miki yankan rago. Amna jin irin kashe-kashen rayukan da ake yi yanzu sai ta tsorata ta sama da sauri. Kayan sawarta akwati biyu da duk wani abun buƙata shi ta kwasa ta yo ƙasa. Murna wajen Ahmad ba a magana. Ko kula shi bata yi ba, ta waje da kanta ta buɗe gate saboda mai gadi baya nan. Tana fita Napep ta shiga da kayanta sai gidansu. Su mama suna ganin ta sun san matsalarta. Baba ya ce ko roki yayi ne? Amna tana hawaye ta ce a'a, ni ce na ga ba zan iya zaman ba, yana mun barazana da rayuwata shi yasa na taho kawai. Mama kamar gaske ta ce Allah sarki, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, komai zai daidaita, dama na san wannan ba abin yarda ba ne. Kar ki koma, ko iyayensa sun zo ki koma, ko me za a yi kar ki koma. Amna ta ce dama ba zan koma ba, kin san shago na yanzu sai ki ci gaba da kular mun da shi kawai, sai na sallami yaron ciki. Amna da murna ta ce kin ga na huta da zaman kawai. Mama ta ce ai kina hada-hadar ki da customers, me zai dame ki da wani banza? Zauna ki huta sai gobe ki fara zuwa, cewar baba. Allah sarki, Amna sai murna take yi. Washe gari kuskuren Amna da su baba sun manta matar aure ce da igiyoyi a kanta, bata nemi izini ba, ta shirya ta nufi kantin mama. Yaron da ke ciki shi ya nuna wa Amna komai yanda abin yake tafiya, sannan ya tafi gida. Shi daɗi ma ya ji saboda mama ba ta biyan sa haƙƙinsa yanda ya kamata, sai wahala a banza. Wayar Amna ce ta yi ƙara, ta duba ta ga momi. Sai lokacin ta tuna da aurenta. Ɗagawa ta yi suka gaisa, sannan Amna bata ɓoye wa momi ba, ta faɗa mata komai. Momi cike da damuwa ta ce kin yi ƙoƙari Amna, ba zan ce ki koma ba, na haƙura ki yi zaman ki kawai. Ina jin Ahmad ba shi da rabon shiruwa. Zan ci gaba da yi mishi addu'a. To momi, maganar fita fa? Ko na Ko na je ya bani takardar saki. Mom dariya ta ce kar ki nemi saki. Ni na baki izinin ki fita. Ki fita duk inda ya dace, amma ki kula ki kama kanki. Ki sani da aure a kanki. To insha Allahu, cewar Amna. Sannan suka gama waya, Siyama ta kira ta bata labari. Siyama sai murna take yi. Kin yi daidai, wannan shine magana. Kar ki sake ko da wasa ki koma. Ai dama ba zan koma ba, cewar Amna. Kin ganni nan ina kula da shagon mama ma. Kin yi daidai ƙawata. Nan suka sha hira sannan suka kashe wayar. Amna ana zaune a kujera, ga tebur da kayan aikinta na calculation. Haka ta kwashe kwana 3 tana zuwa kantin. Ta gama gane komai, tana ciniki. Ahmad kuwa bayan Amna ta bar gidansa, shi bai ji wani damuwa ba ko a jikinsa. Ci gaba ya da shakatawarsa, musamman da ya samu Momi bai ji ta yi mishi faɗa ba. Su Mashakur suka dawo gidan suka tare, kullum sai shaye-shaye suke yi. Ranar da Amna ta cika sati ɗaya cif da barin gidan Ahmad, ya fito a mashin a hankali yana tafiya a nitse. Amna ta fito kenan tana aunawa wani yaro barkono, karab suka haɗa ido da shi zai wuce. Ido ya tsira mata, ita ma haka. Ya mata kyau sosai. Mashin ɗinsa ya ƙara wuta ya bar wajen. Fasa zuwa ya yi inda ya niya ya koma gida abinsa. Tunda ya dawo Amna ce yake masa gizo a fuskar sa. Kawai fuskar ta yake tunowa. Tsaki ya ja shi ke ɗakinsa ya kwanta, nan take bacci ya kwashe shi. Mafarkin Amna ya shiga yi suna zuba soyayya. Tana jikin shi a kwance. A matuƙar zabure ya farka, shiru yana tunani ya ce kai, wannan wani irin tsafi ne? Kansa ya girgiza kamar yana kora ƙuda, haka yake karkaɗe fuskarsa yana masifa. Ki bar fuskata na daina ganin ki, ki daina fito min a fuska ina kallon ki, wannan wani irin masifa ne haka? Ya nuna kansa da yatsa. Ni zan zauna ina tunanin mace kamata? Miƙewa tsaye ya kai wa iska naushi ya ce zan fasa miki baki fa. Shi kaɗai yake ta abunsa a bedroom kamar sabon kamu. Zama ya sake yi sai kawai ya tafi tunanin Amna. Tsaki ya ja ya ce kuma dai, ma wannan wace irin yarinya ce? Ki fitar min daga ido na na daina ganin ki. Ƙasa ya sako ya durƙusa ya ɗaga hannayensa sama yana Allah ka gani dai yarinyar nan sai tunaninta nake yi. Ina ta ganin ta a idona. Ba zan iya ba. Na san ni mai laifi ne a gare ka, na yi wa mutane da yawa laifi. Allah kar ka yi fushi da ni ka jarabce ni da yarinyar nan. Allah ka sa ni daina ganin ta. Allah na tuba. Ya miƙe tsaye ya sake juyowa da ƙarfi yana tangaɗi. Ya ce Allah na yi addu'a kuma ban daina tunaninta ba. Ƙirjinsa ya dafe tare da furta wayyo zuciyata. Ina ta ganin ta fa. Girgiza kansa ya shiga yi yana zagaye ɗakin yana safa da marwa. Ya ƙi ya daina ganin ta a ido. A haka yini yana sumbatu har dare bayan ya jero sallolinsa na yini guda. Ya ce bari na kwanta bacci da wuri ko zan daina ganin ta a idona. Yana kwanciya ya kasa bacci sai tunanin Amna tana yi mishi gizo. Shi kaɗai yake surutansa, abin duk ya biya ishe shi. Bai taɓa ganin irin wannan bala'i ba kamar na yau. Miƙewa zaune bayan ya kasa bacci ya ce kai, yau ba zan iya bacci ba sai na ganta. Ji nake idan ban ganta ba zan samu nutsuwa ba. Amma bari na je na ganta, na san idan na ganta zan daina ganin ta a idona. Wai ya aka yi ne nake so na ganta? Kawai so nake na ga yarinyar nan yanzu yanzu. Kawai gidansu zan tafi ya fi sauƙi. Ai zan gane gidansu ko na kira Mashakur ya raka ni gidan. Saboda ai sun je daurin aure za su gane gidan. A hankali ya ce amma idan na kira Mashakur asiri na zai toni kuma na gama kuri da cika baki a gabansu. Abun kunya ne a gani na je wajen mace, macen ma wannan yarinyar. Amma fa gaskiya idan ban ganta ba, ba zan samu nutsuwa ba. Dole na tafi. Agogon da ke hannunsa ya duba ya ƙarfe 9, ya ce bari na je ko ta katangar gidan na ce ko ta gidan ta katangar gidan ne sai na haura na ganta. Gashi wani kunyar ta nake ji da tsoronta, ba zan bari ta ganni ba. Cikin dare ya ɗauki facing cap ya saka, sannan ya sa face mask a fuskarsa wai dan kar a gan shi ya ji kunya. A ce an gan shi a wajen mace. Musa wanda jiya ya dawo shi ya ba wa key ɗin mashin ya ce Musa, zuciya ta yi wani bugawa take yi, ba zan iya tuƙi ba. Kai ni wata unguwa. Musa ya karɓi key ya hau, shi ma Ahmad ya hau. Sanye cikin kayan baccinsa, wando gajere da riga mai gajeren hannu. Amma ko a jikinsa haka suka tafi.
Yana ta nuna wa Musa hanya, da ƙyar ya samu ya gano gidan, tunda an taɓa zuwa da shi sau ɗaya. Can nesa da gidan ya ce Musa ya ajiye shi. Ya sauka ya ce, ka jira ni a nan, ban ce ka biyo ni ba. Musa ya ce, to oga. Face mask ɗinsa ya gyara. Ya bi ta can bayan gidan kamar biri haka ya ɗane saman katangar da ke ba ta da tsayi haka ya haura gidansa Amna. Lokacin baba ya fito zai rufe gida. Ahmad ya laɓe bai gan shi ba. Baba ya kulle ko'ina da gidan, bai san ya rufe ƙofa da ɓarawo ba. Ahmad ya ce, yanzu ni ba abun na shigar musu gida ba. Kuma yanzu ta yaya za ta fito na ganta? A wallahi idan zan kwana ba zan tafi ba sai na ganta. Yana tsaye har wurin minti 10 sai ya ga an buɗe ƙofa an fito. Sai ya ga Amna ce sanye cikin kayan bacci ta fito da bucket. Ahmad ya ƙara laɓewa yana gyara tsayuwa yana kallon ta yana zuba murmushi. Ya ce, kalli hanci don Allah mai kyau. Amma an yi kyau a nan wajen, Allah ya yi baiwa. Ni da duk ban ga irin wannan kyan ba. To ina hankali na ya tafi? Ita duk bata san ana kallon ta ba, shi kaɗai yake wannan zancen a ransa. Dama daga wanka ta fito ta rataye soson da ta fito daga wanka, ta shanya kuma inas tsinta. Ta gama shanya yana kallon ta ma ta fito ta ce, Amna, ki shigo da kujera ciki. Ta ce to. Ahmad ya ce, ka ji suna wai Amna, mai Amna no sunan gayu zan saka mata. Kumatunsa ya ɗan mara kaɗan ya ce, to yanzu zan iya tafiya na yi bacci. Zabura ya ce, kai na fa haukace, wannan fa hauka ne. Ahmad nikin Ahmad, haka kawai na zauce akan 'yan yarinyar nan. Tsaki ya ja ya ce, na fa haukace. Lallabawa ya sake haura ya bar gidan. Musa ya hango shi ya taho yana ta murna yana murmushi. Bai san dalili ba. Mashin ya hau suka koma gida. Ranar wani irin bacci mai daɗin gaske cike da farin ciki. Washe gari ma da Amna ya farka a ran shi. Tsaki ya ja ce, wai na ganta ma ba zan huta ba. Haba zuciyata, me yasa wai kike min haka ne? Jiya kin sa na je na ganta, yanzu ma so kike na ƙara ganin ta? Ba kya gajiya ne? Wannan wani irin tsafi ne yarinyar nan ta yi min ne? Da safe na farka da ita, haba wannan wani irin tsafi ne? Ni ba son ta nake ba. Don harkar love babu ruwana da shi. Amma kuma so nake na sake ganin ta, haba. Noah ya furta cikin ƙaraji. Sannan ya rufe hannu ya ce, idan na ganta an jima ai kenan. Kuma sai na huta ko? Ai abun kunya ne kamata ina son gani ai yarinya. Zuciyarsa ya dafe ya ce, sai wani tsoronta nake ji. Zuciyata tana wani buga haka kawai idan na ganta. To daga yau ba zan sake zuwa ganinta ba, aikin banza. Tunani ya shiga yi ya ce, na kamar ma samari na zuwa wajen baby ɗinsu da kaya. To amma ni ai ba baby na bace, kuma fa sai ta ji daɗi idan ta ganni da kayan Hausawa ko? Ba irin wannan shigar da na saba ba. Murmushi ya yi ya koma gaban madubi ya duka yana karewa kansa kallo ya shafa kitsansa. Ai dole ma na burge ta. Yanzu dai bari na yi wanka. Fuska ya ɗan ɓata ya ce, menene sai wani murna nake yi zan ganta, aikin banza. Ni wallahi wani banza ne ma akan mace, subhanallahi. Ya ɗan mari kumatunsa kaɗan ya ce, bari na gwada kalar murmushin da zan mata. Nan fa ya shiga sakin murmushi kala-kala yana kallon kansa. A ƙarshe ya ɗan yage kyakkyawan koransa ya ce, bari in tsaya daidai nan, wannan yayi yauwa. Sai kuma ya shige ban ɗaki da sauri. Yana shiga ban ɗakin ya ce, yau wanka zan yi na musamman, so nake na ƙara haske. Nan fa ya shiga da fatarsa ba ji ba gani. Ya ce, ba na wanka da soso, yau zan koma yi da soso saboda na fita fes. Dubawa ya ba shi da soso. Towel ya ɗaura, bayan ya ɗaure jikinsa ya fito a haka ɗaure da towel har wajen mai gadi. Kuɗi ya mika wa Musa ya ce, ungo, maza ka siyo min soson wanka, kar ka sake ka ɗauko min na jarirai mai laushi. Mai ƙarfi za ka siyo wanda ina wanka ina jin zafi. Musa ya dariya ya ce, irin namu na talakawa kenan. Kar ka ɓata min lokaci, sauri nake yi, ina da abin yi akan wannan soson, wallahi zan iya sallamar ka daga aiki matuƙar baka siyo wanda zai wanke min fata ta sosai ba. Musa ya karɓa da sauri ya fice, minti 5 ya dawo da soso mai shegen ƙarfi ya bashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.